Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da farko muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana, muka zo za mu buɗe wannan katafariyar hanya wacce 'yan adawa suka yi ta mana yarfiya suna cewa ba za mu iya ba. To muna gode wa Allah, kuma muna cewa su o'o masu idan fara da su o'o masu ƙafa ɗaya da rabi, wallahi an ji kunya. Kamar yadda kuke ganin ba za mu iya ba, to yau Allah ya kawo mu, mun zo wannan hanya mai tsawon kilomita 3, wacce kamar yadda kuka ganta akwai irinta guda 150 waɗanda muke ginawa a ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Na biyunsu, ina so na yi amfani da wannan dama na nemi taimakonku da goyon bayanku da kuma tallafawarku da ƙuri'unku. Kamar yadda muka yi wannan hanya ta miƙe sambe zuwa gidajenku.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu samu hanyar da za mu miƙe sambe zuwa gidan gwamnati a karo na biyu.
haka Sai mai kada.
Amma kafin buɗe wannan hanya ina da tambaya guda ɗaya. Tambaya ta ita ce, kun san ko alayya ma an ce ba a yi da gurgun rago ko ana layya da gurgun rago? Ana layya da gurgun rago? To kuma da hankalinku na san ba za ku bar gurgu ya zama gwamnanku ba.
Ina tafiyan za ta mutu.
Saboda haka ina gode wa Allah, yanzu za mu buɗe wannan hanya.
Haka ne.
Na gode. To. A nan muke cewa tare da sunan Allah da sunan Allah mai girma da ɗaukaka muke buɗe wannan hanya a yau. Yawa.
Da izinin duniya za ta gyaru idan mun yarda, haka za mu ƙaru. Amma ban da faɗa, ban da jaraba, mu yi gaskiya jama'a, mu kidanniya jama'a. Ga mu nan muna zuwa mu yi abin da ya dace. Ga mu nan muna zuwa alama da ya dace.
Tambaya ta ita ce, kun san ko alayya ma an ce ba a yi da gurgun rago ko ana layya da gurgun rago? Ana layya da
Hawa Kabiru, na me na kashe? Ai da ka bar shi ma kawai.
Ai ranka ya daɗe, gani ne bai kamata wa'annan mutanen muna kallon su ba suna ce ma mutunci ba, shi yasa na kashe.
Ni kuma riga ne kai, amma da na so riga kan kashe.
Kada ku damu. Yarfa ne suke wa mutane, duk yanda za su yi su lulluɓe laifukansu suke ƙoƙarin su, saboda wutan nan ma ta gagara samuwa, kullum sa mana rana ake.
Ranka ya daɗe, duk shekara sai an yi budget na kuɗin nefan nan, amma sai ka rasa wai kuɗin ina suke tafiya.
A to ai ba ma ta masu ba da wutar ba, su ma ma'aikatan wutar da suke zuwa karɓar kuɗi, ai cin hanci ya shiga tsakaninsu. Saboda za a shiga unguwarku ba rasiti, babu takardar shaidar ka biya, kai ba ma sa so ka biya ta ka'ida, gwanda ka ɗan ba su na goro don a tsallake gidanka ba a yanke maka ba misali. To, ikon Allah, ana zancen su gashi sun ɗauke wa mutane.
Gaskiya ne.
Allah sauwaƙe.
Amin.
Allah sauwaƙe.
Amin.
Sauwaƙe.
A ranka ya daɗe, bari in je in sa Samuel sai kunna inji.
Ah, haba Kabiru, rabon da a tada inji a gidan nan an fi sati ɗaya. Domin ni ba zan iya jurar wannan cacar kashe kuɗin ba. Ka gane? Saboda haka fastan nan ma da ka gani da aka yi aka bugata.
To ranka ya daɗe, da ka yi magana tun wuri Ai sai mu sa Alhaji ya zuba mana mai.
A'a, to waɗanda haƙƙin ba mu wuta yake a kansu sun kasa ba mu wuta, yaushe za mu ɗora wa mutum ɗaya nauyin wannan abu? Ba zai yiwu ba, gaskiyar magana. Ba zai yiwu ba. Kawai dai yanzu tunda na ji zafi ya fara, mu tashi mu ƙarasa daga baranda, mu ƙarasa maganan mu ko?
To shi kenan, gaskiya ne.
Ga abin da zai fi kenan. Bismillah.
Bismillah. Bismillah. Amin.
Ya ne lafiya?
Eh, lafiya ƙalau. Mun zo ganin DPO ne.
To ai ba haka ake ganin DPO kai tsaye ba. Daga ina kenan?
Daga cikin gari mana. Ko za ka sanar da shi?
Ka ga dakata da Allah. Ku faɗi me ya kawo ku ko ku fita ku bar nan guri. Saboda nan ba gurin wasa ba ne ba. Ya za ku shigo gurin mu ku riƙa mana kallon raini haka?
Ya kamata ka fuskanta. Mun zo mu ga DPO ne. Ka je ka gaya masa cewar sai Ismail Kalla ne suka zo su gan shi.
Har yanzu bai ku amsa tambaya ta ba. Tambayar ku nake, daga ina kuke?
Ya ne?
Sorry sir.
Ya haka?
Wai sun zo suna son ganin ka jiran kai kuma ban san su ba, ban taɓa ganin su ba. Shi ne ke tambaye su.
It's okay, it's okay. Allah ya ku zo ta nan, ku zo.
Ku ɗan jira ni, ku ɗan jira ni. Ka yi haƙuri fa, ban ga laifinka ba, aikinka kake, aikinka yana kyau.
Ai ba kowa ya san haka ba.
Haka ne. Ya aka ji da wannan abun?
To alhamdulillah ranka ya daɗe.
Kai, fatawan yaron nan gaskiya ban ji daɗi ba. Da oga ya kira ni, gaskiya na jima ina jimami. To tun jiya na sa yaran nan suna hanya suna bincike. A yanzu haka ɗin ma suna makarantar yaran. Shi yasa na ce a kira ka ka zo. In san ko za mu samu wani information kuma a gunka, zan mu sani za mu bi da case ɗin nan.
Haka ne.
To, ya siyasa, ya oga, na ji kuna fama ko?
So alhamdulillah, zaɓe ya kusa.
Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Sai malam. Ƙarya ne, ku ce sai malam. Haka kawai sai malam. Ba mu da hanya mai kyau, titi, titi babu. Makaranta malamai babu. Ba mu da komai. Mai da an ce malam gurgu, to malam gauraka ne. Kai giya ta. Malam gauraka ne wallahi sai malam.
Hey, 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 hey. This is not a campaign house. It's a beer parlor. I don't want trouble here.
Kai, ciyar. Kai ce ma an ce ke mai laushi ne. Gashi kamar roba shi nake son. Mayaudarin gwamna zalin.
Almu, please stop campaigning here. I'm not looking for trouble.
What? Billahi lazi wa ne ko sai ba malam ba, sai malam.
Faiza, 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 haba, haba Faiza, tsaya mana, tsaya mana. What is this? Ke ke so ki tozarta ni a cikin quarters ɗin nan namu, duk abin da yake faɗa kowa yana ji.
Haka ka so, haka ka nema.
Kin gane, yanzu ba wannan ba, okay? Let's go inside. Sai mu karasa magana da za mu yi a ciki. Haba.
Wace magana? Ai ba wata magana da za mu ƙarasa. Haba, yanzu a ce ina da kaman kai a cikin makarantar nan a ce wai an kore ni? Haba.
Faiza, wallahi, I can do anything for you. I mean anything.
Banda wannan, banda dai wannan. Malami ne fa kaman kai. Malami ne kaman ka, tsoron shi ma kake ji?
Faiza, ba za ki gane ba. Kin gane ko, Dr. Sharif malami na ne na farko kenan. Ya koyar da ni. Sannan kuma in fact bari in gaya miki, wallahi Dr. Sharif taurin kan masifa ne da shi. Ke ko shi ya kama tana malpractice, to ta tafi kenan, ba za ta dawo ba. Ya kike haka?
Kana nufin ka ce ni ma ba zan da ba kenan?
A'a, ba haka nake nufi ba. Kin gane ko? Yanzu abin da nake son ki da shi shine ki bani sati ɗaya, just a week. Insha Allah I will know what to do. Please. Kin gane?
Ya rage naka, ni dai wallahi ba za ka ƙara ganin ƙafafuwana a cikin gidan nan ba har sai ka biya min buƙatata.
Faiza, ki tsaya in ɗauko mota na dropping naki a gida mana.
Na daina shiga motar ka daga yanzu sai ka min abin da nake so.
Amma kina ganin dare yayi, haka zaki tafi gida?
Kar ka damu kanka, ni ma da samu ta zo na parking ɗinta a waje, saboda haka sai da safe.
Ga mu nan muna zuwa mu yi abin da ya dace malam.
Da sabuwar hanyar da mai girma gwamna ya buɗe ita ce ta farko a cikin shekarar nan. Hakan bai hana mutane da dama tofa albarkacin bakin su ba, inda wasu suke ganin ba hanya ce kaɗai a gabansu ba, kuma ko da hanyar ma za a yi, to ba hanya ɗaya suke buƙata ba. Ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin jama'a.
Ni gaskiya ban ga amfanin wannan titin ba. Ga titin Mai Malafa, kusan shekara 5 kenan har yanzu ba a gama ba. Wannan titin bai da wani amfani wurin yin shi.
Gaskiya ai wannan titin ai nutso da malafa ne. Ai saboda ga gidan kwamishinan lafiya akan titin nan yake, ba hanyar talaka suke bi ba. Don haka ba wannan titin ba talaka aka ba, ko kwamishinan lafiya aka wa.
Ni abun ma wallahi dariya yake bani. Wannan ai shirme ne. Kai tun fa da ya hau shekara guda titi ɗaya ƙwallin ƙwal yayi, duk wanda kuma aka fara hayyawa gama shi.
Yan wahala kawai, kuna nan kuna ta uban surutu. Shi ko gwamna yana can cikin ofis ɗinsa banda AC ba abin da yake sha. Kuna ta wahala.
Abba, ni ma zan ci AC.
An kama ki a nan gurin. AC ba abinci ba ce. AC ba abin sha ba ne. Wani abu ne da ake makale shi a bango da an kunna sai dai ki ji sanyi yana shigo jikin mutum kawai.
A'a, ni dai Abba ka kai ni in sha AC.
Dan gidan nan babu ne, ba mu da kuɗi, amma zan kai ki wani guri. Zan je in ajiye ki kawai a kunna miki ta shiga jikinki ki gane meye bambancin AC. To kwantar da hankalinki, ai in baki sami AC ba ai kina son bobo ko?
Eh, ina son bobo.
Za ki sha bobo. Dole a siyo miki bobo gobe. Kwanta ki ci gaba da baccinki. A'a, sunan mama. Amina, ba gama dafa shayin ba ne? Shindatu!
Wai da kina nan kina ji nan ina ta. Addu'a za mu ci gaba da yi, Allah zai bayyana shi.
To ai shiru har yanzu babu labarin shi. Ko sun ba shi abinci ma? Allah shi ne kaɗai ya sani. Domin kuwa na san Aiman ɗina yana son taliya.
Ki yi haƙuri, kin san kuka fa baya maganin komai.
Wa ya faɗa maka? Kuka kuwa shi ne yake maganin wutar da take tafarfasa a cikin zuciya.
Hindatu. DPO Yohana ya gaya min cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun gano shi ko da a hannun ɓata gari yake. Na san kuma ba zai gaya min maganar banza ba, domin ɗan sanda ne mai kirki mai mutunci.
Number one, captured.
Number one, captured.
Two, civilized.
Number two, ya ma ke spelling civilized?
C I.
C I.
V I.
C I V I.
L I.
L I.
S E D.
S E D.
Number three, Rural.
Ya mutum taron nan naku ne?
Sanda zuwa.
Yawa.
Da sanda zuwa.
My boy. Yawa, Lafiya.
Ya gajiya aiki.
Eh.
Welcome, Daddy.
Aha, thank you. Ya batun taron naku?
Yanzu nake tunani wallahi akai. Nake ganin in tafi da yaran ne ko in tafi ni kadai. Amma ina ga da 'yata Salma zan tafi.
No, mommy. Ki je da su. Gaskiya ni bana jin zuwa taron nan.
Kada Allah ya sa ki je. Fitsararriya mara kunya.
Wai me yake damunta ne?
Ka rabu da wannan sakariyar shashasha. Tun da ta dawo garin nan ta koyi fitsara da rashin kunya. Daga zuwa makaranta.
Ya karatu zai koyar da ɗabi'ar banza? Karatu sai dai gyara mutum ai.
To ita dai rashin kunya ta koyo da fitsara da sa ido da munafurci da dubban diddigi, duk abin da ta gani ta ce sai ta je ta kure shi. Ni yarinya nan ma fa gani nake fa kaman wallahi tallahi yaƙan mu take gaskiya.
To ko lalle ya kamata mu sa mata ido. Dan a gaskiya bai kamata mu samu matsala kuma a cikin gida ba. Matsalar da take fuskantar mu a halin yanzu wallahi ta isa.
Shine neman maganan da nake yi.
Ki sa mata ido. To za ki je taron? Ya batun taron matan to?
Ah, bari in kira wani. Rayya! Rayya!
Yawwa, Hindatu, an gama abubuwan ko? Dan gasu sun zo fa. Ranka yi bismillah. Eh, bismillah.
Assalamu alaikum.
Bismillah. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Sannun ku da zuwa. Bismillah.
Bismillah.
Bismillah. Sannun ku da zuwa.
Sannun ku.
Sannun
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Sannu.
Ina kwanan?
Lafiya lau. Ba gajiya.
Sannu, ya hanya?
Alhamdulillah. Ya kuma muka ji da wannan ibtila'i da ya faru?
Alhamdulillah.
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Amma gaskiya abubuwan da suke faruwa na sace-sacen yara da kuma garkuwa da mutane, abin ya fara yawa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ai ranka daɗe, koyaushe labarai da rahotanni idan ka saurara kullum sai ka ji hirar ɓatan yaro. Don haka wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk kaga cin hanci da rashawa suna daga cikin abubuwan da suke taimakawa waɗannan abubuwa suna faruwa. Sannan ga talauci da ya dabaibaye mutane, kowa so yake sai ya zama ya samu kuɗi. Sannan shi rashin aikin yi shi ne umul aba'isin da yake haifar da waɗannan abubuwa da ake cewa cin hanci, rashawa da sauransu. An fahimci ni? Sannan duk karatun da kai yanzu da ƙoƙarin da kai, to da wahala ka samu wani ƙwaƙƙwaran aiki a hannunka in baka ɗau wani abu ka ba da ba. Kun ga kwanan nan wani yaro maƙocinmu da yake neman aikin, ofar ga ta an yi, amma sai da ya sai da motarsa.
Inna lillahi. Kaji.
Subhanallah. To ai ranka ya daɗe, abubuwan ne ga baki ɗaya duk sun ta'azzara. Mu dai yanzu fatan mu Ubangiji Allah ya baka mulkin nan. Ko talakawa za su samu sa'i.
Amin. Amin ya
Sannan kun ga mata su a nemi wani abu a gare su, maza su ba da cin hanci. Na fatan kun fahimci wai ba a ƙyale kowa ba kenan. Duk wani abu da aka san za a karɓa a wajen ka dan a yi maka taimakon mene ake cewa ci da ceto, haka za a yi maka. Saboda haka matsalolin nan in ba Allah ya taimake mu an maganin su ba, to kullum muna cikin damuwa. Don haka abin da ya kamata mu yi addu'a ga wannan yaro, Allah ya dawo da shi cikin iyalansa. Allah don girman sunayenka tsarkaka, Allah ka dawo da Ayman cikin gaggawa. Allah ka dawo da shi cikin iyalinsa. Allah bala'i da ya tunkaro shi, Allah ka kawo masa da shi.
Amin. Ranka.
Assalamu alaikum jama'an Alfawa. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya tara mu a yau inda muke son mu gabatar muku da shirinmu na haihuwa kyauta. Wannan ya zo muku ne daga gidauniyan Hajiya Rabi Bawo Mai Kada, wanda a ƙarƙashin His Excellency Bawo Mai Kada ake gabatar da shi. Wannan shirin haihuwa kyauta, insha Allahu, shiri ne da zai ɗauki nauyin duk wata mace da ta haihu a asibitin gwamnati na garin nan Alfawa, da za a ɗauki nauyin haihuwarta, zai kasance haihuwarta kyauta ne. A ƙarƙashin His Excellency Gwamna Bawo Mai Kada, akwai kuma wani tsaraba da muka zo muku da shi, ko kuma mu ce albishir, wanda bayan mace ta haihu ba za mu bata haka ba, za mu bibiye ta insha Allahu, mu tabbatar da cewa idan mijinta yana da nauyin ɗaukan haihuwarta, wato ma'ana ƙaurinta da ragon suna, za mu ɗauki nauyin shi ma wannan insha Allahu. Ina muku fatan alkhairi kuma ina fatan Allah ya sauƙi kowa lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba. Allah ya ba da yara masu albarka. Allah kuma ya kawo ciki a haifi 'yan biyu, 'yan uku, 'yan huɗu ma insha Allah. Sannan a yau insha Allahu kuma a yanzu za mu ƙaddamar da shi wannan wato haihuwa kyauta in Allah ya yarda a nan. Sannan bayan na tafi, mutanen mu insha Allahu za su ci gaba da bayarwa. Kuma in Allah ya yarda wannan shiri ba wanda za a yi yau da gobe ba ne ƙare, in Allah ya yarda shiri ne da zai ci gaba. Bismillah. Bayan wannan atamfa da kuke gani, akwai kayan jarirai guda 10 wanda insha Allahu idan mace ta haifi ɗa namiji, in ta musu bayani za a bata kayan 'ya'ya maza ne. In kuma mace ce za a bata kayan 'ya'ya mata insha Allahu.
Yawwa, komai ya kammala ko?
Eh, an gama komai
Da kyau. Duk sun samo jariran?
Eh to, mata uku ne dai suka samu. Amma a nawa tunanin za mu iya caccanza wa jariran kaya, sai kowace mace in ta gama sai ta ba ɗayan 'yar uwarta. Sai su.
Kina ganin hakan zai yiwu ba za a gane ba?
Eh, ba matsala. Za mu iya cheating, sai mu ɗauki jariran ba tare mun ɗau fuskansu ba, sai mu canza musu kaya.
Eh.
Kuma ka san jarirai kusan kamanninsu ɗaya.
Good. Good, good. Na gamsu da maganarka. Na gamsu.
To, ku shirya, ku shirya, za mu fara, kowa ya kuma gurin zaman shi. Sai ku fito da kayayyakin ku. Ke ma ki fito da shi saboda a dinga gani.
Na shirya.
Yauwa, kina ji ko? Kar ki nuna kin san mama fa. Ki nuna mun zo mun miki abin arziki, kin ji daɗi, mun baki kaya, kin haihu lafiya, kin gane haka za ki nuna.
To bismillah, zan fara. Uku, biyu, ɗaya, action.
Eh, gaskiya ne, ba gashi ba kuma ba. Waɗannan kayan ko musu babu. Dama da kayu za a ɗauki kaya masu ɗimbin yawa a baka. Allah ya saka wa gwamna da alkhairi, Allah ya ƙara arziki. Gashi mijina an kore shi daga wajen aiki.
An ɗaukan min nauyin komai da komai har da na rago. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara gwamna arziki, Allah ya maimaita maka.
Kai, ji wani abu fa. Sai ka ce da gaske. Kai, tsayan tambaye ki. Ke, ko 'yar fim ce 'yar wasan Hausa ke?
A'a, ina so dai in shiga.
Amma da kin ci abinci. Yayi, ya kyau. To abin da za a yi yanzu, sai mu ci gaba, amma a je wajen ta biyu ko? Mu je wajen ta biyu. Yawwa. A mu je bayan ki ci gaba.
Amin. Ai kawai.
Ai mun warke. Ai yana da mutunci gayan nan wallahi.
Kai?
Ni kaga abin da ya sa ban zaɓa gayan nan ba ko.
Ahmad mutumin kirki ne sosai mako. Kai, ya ga fastoci malam. Mu danna kawai ciki, ina ga yana ciki.
Da Allah ka ƙyale mu mu shiga. Matsalar mutanen nan fa kenan.
Yan black stomach ba.
Ba wani maganan bakin ciki a nan. Na my job I dey do. And my job na to protect my oga. Saboda haka ba zan yan baku ku shiga ba. Sai dai ku jira.
To ka karɓi takardun mu mana.
Sai wani na daina da yake ba.
Ni ba sa ni in karɓa wannan takardan ba. Saboda haka gaskiya ba zan iya karɓa ba.
Ka gan shi nan.
Amma ba zan iya karɓa ba. To ma gashi ma ya dawo. Yalla ku ba da wuri.
Za ka kai.
Yawwa.
Gaskiya mun yi sa'a fa. Kai.
Ba da space. Yawwa.
Kai, mun warke fa Allah insha Allah. Allah ya kara ka girman kujerarka yalla bai. Girman kujerarka. Allah kara ma lafiya. Barka da zuwa ranka shi daɗe.
Barkan ku da na gajiya. Ya dai lafiya?
Yalla bai, mu ne wanda Usman ne ya kawo mu.
To,
Har ka ce mu kawo mu je mu haɗo takardun mu. To waɗannan yalla bai su ne takardun nan.
okay. Ismail, Allah karɓi takardun nan nasu.
Kai, alhamdulillah.
Allah ya kara ma lafiya.
Allah ya taya ma.
Sai kai. Allah ma gwamnan alfa.
Sai kai gwamna.
Ba komai.
Allah ya maka gwamna alfawa.
Amin, na gode, insha Allah. Sai ku jira mu. Za mu iya abin da za mu yi bakin gwargwado. Samuel, next time in yara sun kawo takardunsu, ka dinga karɓa, just keep it for me.
Sir. Yes, sir.
Yawwa, na gode.
Sai kai. Raina hankali faɗan cirani kawai. Allah za mu wuce. Da wani gemunsa kamar
Ai sun gama.
raina hankali ba.
Yanzu ke ga naki. Yawwa. Muna godiya, ke ma ga naki. Eh, ke ma ga naki. Muna godiya. Yawwa. Ga naki ke ma. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah. Ga naki. Madalla. To kuna ji na? Abin da nake so na faɗa muku guda ɗaya ne. Wannan abu da muka yi sirri ne. Ban ce wata daga cikinku ta yi ɓanɓarmar tona mana asiri ba. Da zaran wata a cikinku ta kuskura ta fut ta ce ga yadda aka yi ta tona mana asiri. To nan gaba kuma duk wata harka da za mu yi ta arziki ba za mu sa ta a ciki ba, ba ruwanmu da ita. Kuma na riƙe ta kenan, ina ganin ta ba zan manta ba. Kowa ya riƙe bakinsa to zai ci abinci a wurina. Wannan harka ce yanzu muka fara. Ina fata kun gane. To shi ne nake ja muku kunne, kowa ya san abin da yake yi. Kun dai ji na faɗa muku.
In Allah ya yarda bakin mu a rufe yake, ba wanda ma zai ji.
Yawwa. Umar, to ku 'yan jarida mun saba da ku. Riƙe wannan. Zan fita idan ne minti 10 da fita, sannan sai ku fara fita ɗaya bayan ɗaya, ba kamar yadda muka shigo ri haka ba, sai da ɗan basarwa. Kun gane ai. To abin da za a yi kenan. Wannan shine magana.
Yallaɓai, na ce kai za ka maida ni gida fa.
A'a. Ni? A'a. A'a. Ni na kawo ki? Motar da ta kawo ki ga su nan waje ma fa suna jiran ku. Ya sake shi ni zan mai da ke? Kuma ma ni ba gama house na nufa ba yanzu. Ina da abubuwa da zan yi a gaba. Ki daina mai irin wannan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam, bismillah. Malam, barka dai.
Yawwa Malam Ali.
An yi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aikin?
Alhamdulillah Malam Ali.
Ce ana nan ana ta makin jarabawa kenan.
Ina wane ne? Sai ka ce suku? Dan kai ko na san Yanzu haka ka kusa gama naka makin ɗin. Ni abubuwan da ke kan nan nawa suna da yawa. Ni tun da aka gama jarabawa sai yau na ɗauko su. Ga sai yau ma na fidda makin guide ɗin. Gashi na ji an ce an fidda ranar submission ɗin result.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya lafiya dai, Malam Ali?
Malam, lafiya lau. To, malam, na ce kai dai ba wanda zan ɓoye wani abu ne ba. Na san halinka daidai gwargwado a matsayinka na malamina.
Kamar yadda ni ma na san naka halin ba.
Gaskiya ne, haka ne. To, malam, daman na ce akan maganar wannan yarinyar ce wacce aka kama tana malpractice. To, shi ne dai na zo na ce.
Fa'iza Lahab, just go direct to the point. Kai ne mutum na biyar da ya contacting ɗina game da batun wannan yarinyar. Do you know what?
No, sir.
I reject them all. Saboda na kama ta tana satar amsa. Babu kuma wanda ya sai sauya wannan batun. Ba ita kaɗai aka kama ba. Su ma sauran 'ya'ya ne. Ko don ba su da gata.
To, da ni malam, abin da nake ɗan gani shine tunda akwai 'yar alfarman nan da ake ɗan yi, shine na ce to me zai hana a ɗan taimaka a duba lamarin.
That's the problem of this country. Alfarma, alfarma. I hate the sound of this word. Malam, let me ask you. Kai sanda kake ɗalibi, ka taɓa ganin na cuci wani?
A'a sir.
Wato ma'ana wani ya ci jarabawa in hana shi?
No, sir.
Ka taɓa ganin na tsaurara tambaya ta da nake muku a jarabawa?
A'a.
Ka taɓa ganin na tambaye ku abu da ban koyar da ku ba?
A'a.
Kai da alfarma ka fita? Then why kuke so a ƙyale wannan yarinyar? Ta ci bulus? Da irin wannan ɗabi'un na cin hanci da rashawa. Muka rushe katangar mutuncin ƙasar nan. Abubuwa da suka bi suka dagule. Look, ko 'yar gwamna mai ci na yanzu, Bawa Mai Kada ce na kama tana sata jarabawa, ta tafi kenan. Saboda haka, we are done. Idan kana da abin yi, Allah ba mu alheri. Idan kuma baka da shi, please help me sort out these things.
Hello, Fa'iza.
Ina jin ka.
Fa'iza, mun yi magana Dr. Sharif.
Ya kuwa da shi?
To, maganar gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Na yi duk abin da zan iya yi, amma wallahi Fa'iza, mutumin nan ya ƙi haƙura. Ni kaina fa har barazana ya fara yi mini.
Barazana? Shi ya ɗauke ka aikin ne?
No Fa'iza, ba za ki gane ba ne. Malamina ne, kuma har yanzu malamina ne. Ina son zama dakta wata rana. Idan ban lallaɓa shi ba mun rabu lafiya, zai iya yi min mugunta idan na dawo karatu.
Okay, good. Na gane ka zaɓi kanka da ni. To shikenan, sai an jima.
No Fa'iza, kin gane?
Na gane. Na gane ka sarai. Na gane ka tas. Good night.
Hello? Hello Fa'iza?
A'a. Faiza.
Daddy.
Wai me dalilin da sake zama cikin damuwa ki dinga mammatsiya kina damun kanki?
Wallahi Daddy, akan batun makarantar nan ne gaba ɗaya abin yake damuna. Idan aka kore ni ban san yadda zan yi ba. Ka ƙawayena za su min dariya. Gashi ina da maƙiya. Daddy, kuma wannan malamin taurin kai gare shi. Kai kuma da gurin ka har yanzu shiru.
Kina ji na? Faiza, ina so ki kwantar da hankalinki. Duk mutanen da aka ce yau tauraro tana tsaye, to ba abin da ba za su yi ba in suka sa abu a gaba sai sun samu biyan buƙata. Babu wanda ya isa duk garin ya kore ki daga makaranta.
Mu ne fa muke da gwamnati, mu muke cikin gwamnati, mu muke yin abin da ranmu yake buƙata a cikin a gwamnatance. Saboda haka na so ki kwantar da hankalinki. Yar Lahab ba wanda ya sai kotu daga makaranta. Kin gane ko? Believe me, in ji yan boko. Alquran, believe me. To, je ki kira mun mamanki. Kira mun mamanki. Kwantar da hankalinki, kar ki ci komai.
Shikenan.
Haba, haba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. To, waye a gida? Ah, Antirayya, san da zuwa, san da zuwa. Ya salam, wayo Allah. Antirayya, wayo Allah. Ya haƙuri. Ya haƙuri Antirayya, ban san baki da ƙwari ba, dan Allah ki haƙuri.
Kin ga ban san rashin mutunci, ɗauko min kasuwa.
To Antirayya, in dai irin wannan za ta ringa samuwa, me zai hana a ringa baku? Ai dole ne a ɗauko miki Antirayya.
Ina su maman ne?
Wallahi ba sa nan, sun fita tun ɗazu ita da Firdausi. To, Antirayya.
Na'am. 3,000. Kai gaskiya kin matsa hannu. 3,000 zaki bani?
Nawa ne kuɗin Antirayya? 10,000 ne fa. Aka ba mai jariri 2,000, aka baki 3,000, 5,000 kuma mu kasafta a cikin gidan nan. Antirayya, a yi haƙuri.
To, na gode. Bari in zo in je gidan su Barira.
To Antirayya, mu dai dan Allah dan Annabi, in dai irin wannan tana tasowa kar a manta da mu. Dan ringa tunawa da mu saboda yanayin rayuwar nan. Dan yanayin da nake zama a cikin gidan nan Antirayya, ko menene zan yi? Uwata ce kaɗai ba zan siyar ba saboda in samu kuɗi.
Ɗan ɗauko min aron takalmin ki na sa ya wala ya dawo miki da shi.
To.
Kin ga kin karya min wannan.
To. Antirayya, kin dai ga yanayin gidan namu, takalmi ne dai na yako bayi.
Kin ga baki da ɗan mai tsini?
Ni yar mai tsini. Ai ba zan iya tafiya da shi ba Antirayya. Bari in ɗauko miki namu na yako bayi. Bismillah. Ai Antirayya, dole ne a ringa karrama ku.
Wai Allah, gidan mutuwa kenan. Wannan mutum ya yi sati ɗaya a gidan nan ai sai lahira sak. Ya na ga 1,000?
Eh, ita ta samu.
Ita ta samu?
Eh.
Dama haka muka yi da ke?
Kin gane, ina da buƙatu da yawa. Akwai yaro na a asibiti ba shi da lafiya, ga gida ba abinci, ga shi ƙawata tana bina 3,000. Duk waɗannan su suka cinye min buƙatu alƙur'an. Wannan dubun ma da ƙyar na ɓoye miki ita. Da kin bari gobe kika zo, wallahi da ta bi shawun sarki.
Riƙe. Kin wa kanki, kuma gobe ma rana ce. Gobe ma ai kina son in sake nemo ki.
A'a Antirayya, kan mi haka da ke? Wallahi 500 kaɗai ce ta rage min.
Ɗauko 500 ɗin.
Gashi da wannan sunan mai karin safe, gashi ba ni da komai.
Alo? Eh. A'a, lafiya kalau, ga na ƙofar gidanka ma. A'a, ai ba wani dogon zance ba ne za mu yi ai. Mu gama, ka dai fito din da mu gani yadda za a yi mana. Ok, to ba laifi. Ok. Oh, doctor.
Ranka ya daɗe, ai da mun shiga ciki. Irin wani abu haka a gurguje, ai na to ciki za mu shiga mu tattauna.
Ai kamar yadda na faɗa maka ne, maganar ba mai tsayi ba ce ba, za mu iya gama ta a nan.
To shi kenan, ikon Allah. A to lafiya ne ko?
Lafiya kalau.
Ya His Excellency?
His Excellency yana nan lafiya kalau, sai dai da yake kasan muna ta fama da yaƙin neman zaɓe. Ba hutu, kasan abin ya karatu.
Yes, lallai kam.
Doctor.
Na'am.
Abin da ya kawo ni nan, na zo ne na baka shawara. Ka samo ma'aikata su rushe maka wannan kyakkyawar fuskar gidan naka don ka asara taimaka yawa. Kaga idan ma'aikatan hukumar kula da muhalli suka zo za su yi rusau ɗinsu, to za su iya rushe maka abin da za ka yi mummuna asara. Kuma ka gani ba zan ji daɗi ba ka samu mummuna asara. Dan ba dan komai, na san za ka iya mai da ka masa, amma za ka kashe kuɗi masu tarin yawa. Ai ka gane.
Ranka ya daɗe, na kafin na fara ginin nan sai da muka gyaro ta da hukumar tsare-tsaren gidaje. Su suka bani izini, kuma mu fara ginin nan ba sai da suka bani go ahead.
Amma wannan ya nuna kai ma ka san alfarma ce kake ci ko?
Haka ne, alfarma ne kuma da taimakon ku.
Kai ka san ai maka alfarma, amma mu ba za ka mana alfarma ba. Ko? Faiza, zo nan. Ka san wannan?
Na santa.
To ‘yata ce.
Faiza Lahab.
Kuma kamar ‘ya take a wajen His Excellency, wanda shine ya baka wannan filin ka gina, har kai azarbaɓi, kai satar kafa ka fito waje.
Ranka ya daɗe, da ta yi bayani, ban san ‘yarku ba ce.
Dakta.
Na'am.
Abin da nake so da kai, Fa'iza tana jiran sakamako kyakkyawa daga wajenka. Kyakkyawan sakamako abin da Fa'iza ke jira kenan daga wajenka. Ina fata ai ka gane.
Na gane.
Good morning, sir.
Morning.
Fa'iza, koma mota. Dakta, abin da nake so da kai, muna so a ramawa kura aniyanta. Ai ka gane. Dokta, ba don komai ba, don ka ceto wannan kyakkyawar fuska ta gidanka domin ka zauna lafiya. Have a nice day and thank you.
Au, dama kina ci nake ta kiran ki kai shi.
Ah, wallahi Anta Salma ban ji ba.
Daman ta ya zaki ji ni kina nan kina ta lissafi. Na kika samu kuɗi?
Anta Salma, ai yau kasuwa na ci. Gida gida na dinga bi in gaya miki ina haɗo kansu.
Kamanya. Bara kika komai.
Kin san taron da muka je jiya ni da Hajiya na masu haihuwa kyauta. Kin san duka matan ne aka sa na taro su.
Ci gaba, ina jin ki.
In gaya miki na sa kowace mace ta aro jariri. Aka tara 'yan talabijin suka zo suka yi ta ɗauka, suka yi ta ɗauka duk wani maganan da suke a matsayin cewa sun haihu kyauta. Kin ga kai Anta Salma, na so a ce kina gurin. Kin ga yadda wata ta dinga kuka, ta dinga kuka na gaske. Ta dinga kuka fa sosai yadda kika san jarumar fim ɗin nan. Menene ma sunanta? Jamila na Gudu. Na dinga bin su gida gida, duk wanda Yakubu na ya sallama na je ni ma na haɗu nawa.
Wane ne kuma Yakubinki?
Yakubu na mana, mutumin baba.
Kin ga bana ciki da wannan shirmen naki. Gaya min abin da kike son ki faɗa min.
To kina ji na? Duk wata mace da aka biya ta sai da na bi ta har gida na karɓo nawa. Zan kira su ne a banza, zan yi aikin banza ne su zo su ci kuɗin gidanmu a banza? Ba zai yiwu ba. Kin ga kuɗin nan? Jesus. Na shiga uku. Za ta je ta gaya min Umma na bani.
Yawwa. Sauri.
Ga su nan ma.
Yaya?
Daidai.
Ka riƙo shi fa sosai. Kai ya gara mun ma. Riƙe shi sosai kai ya gara mun ya ji abin.
Eh. Ta.
Yawwa. Kai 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 kai.
Yawwa.
San ha kun gama?
Mai gida, ai mun gama komai.
To abin da za a yi yanzu. A soja, ka zo da wuka?
A'a, oga, ban zo da wuka ba.
Oga, ai akwai wuƙa.
Da kuka. Riƙe min wannan kai. Yawwa. Kai. Kai wani irin gabi ne don uwar ka wannan wukar akuya za mu yanka ko kaji? Allah ba nuka mai kyau da Allah.
Mai gida, akwai wata.
Allah mai yadda ita ka ɗauko mana wuka. Kaga wannan.
To kai kwana za ka yi a ciki ne ne?
Wannan Ko jaki ta samu dan bura uba, ba jaki ba wallahi, ko doki sai ta gargada shi.
Ko da kai za mu haɗa.
Yanzu abin da za ka yi.
Oga Sambo. Naga kamar cewa fatar jaki ta fita doki ƙarfi.
Kai dalla ƙyale wannan, za ta ci uwarsa yanzu. Abin da za mu yi yanzu, ku fyaɗa min shi da ƙasa yanzu. Kar ku sa shi gaba.
An gama, mai gida.
Kusurwa aka ce. Jawo shi. A'a kai dakata.
Bani bula bani.
Dakata, dakata, dakata. Na manta. Ashe sai an saka idanun a cikin bakin sannan za a yanka. Abin da za a yi yanzu, kana ji? Riƙe. Buɗe bakin. Saka a ciki.
Mai gida.
Kai oga. Na fi tuna fa jaki fa in ya kama ƙashin mutum fasawa yake. Gaskiya.
Jakin banza, haƙorinsa ɗin banza. Da Allah riƙe min ni. Ba ni nan. Bura uba. Ku riƙe min shi.
To.
Zaga ta can gurin.
To.
Zaga. Kai uwarka kake. Zo ka riƙe mun.
Na riƙe wuyan ma gaba ɗaya na riƙe wuyan.
Ba riƙiya za ka yi ba, ni ne zan buɗe maka bakin, kai sai ka saka abun. Kai wani irin tasono ne da Allah. Tsaya tukuna sai na buɗe. To saka saka. Yau ka to fyaɗa shi da ƙasa. Fyaɗa shi da ƙasa.
A'a. Wannan wani irin shashanci ne? Salma, lafiya? Oh, shi kenan daga dawowa daga Turai, kin ɗauko ɗabi'ar banza a ce Salman ma sai ya gagare ki?
Mama, daga ɗakin Rayya nake. In dai da gaske ne abin da ta faɗa min, gaskiya ba yi wa talakawa adalci ba. Baba is responsible for talakawan nan. Kin ga nauyi.
Ya isa. Me ta ce da ke ne? Da za ki zo ki ta min ɓaɓatu sai ka ce ruwan famfo.
Ta ce min wai an tara mata, kun biya su kuɗi, an aro jarirai, an nuna su a talabijin amma sai wa'inda aka taimaka mawa.
Rayyan ta gaya miki haka?
Daga ɗakin ta ma nake yanzu haka.
Kai, ciwon aljanu ba sauƙi. Abubuwan nata sai ƙara harhawa suke yi. Aljanun nan sun fare ma yarinyar nan yawa. Kin ga wannan karan kuma da ƙarya suka tuntsuro mata.
Kina nufin cewa ƙarya take min, mama?
Haba Salma. Ki sa ƙwaƙwalwarki da iliminki da hankalinki ki lissafi. Jarirai ba ta ce mun je mun aro. Jarirai! Haba Salma. Sai ka ce ana garin mahaukata ko garin 'yan gaba-gaba.
Hai. Nonsense. Ta ɓata min rai kawai a banza. Eh, mama, anya ba za a nemo mata malamin nan ya mata addu'a ba kuwa?
Ba magana neman wani liman. Ai wannan abin nata ya fi ƙarfin liman. Kin san me ya faru jiya? Karfe 3 na dare aka taso ni. Daga ita sai siket. Wai da zakara aka.
Na shiga uku. Mama, me kuma take da zakara?
Shi ne tambayar. Kin ga yarinyar nan fa idan ta dame ni, ina tunanin abin da zan mata guda ɗaya ne. In kira ya walet sarkin mota ya ɗauke ta ya mai da ita ƙauye saboda ba zan iya tashin hankali ba.
A'a, a'a, mama, kin ga bai kamata a yi haka ba. Kin ga ya kamata kawai a nemo mata magani? Kin ga dai wani sa'in dai tana cire mana kewa a cikin gidan nan. Tana da ban haushi, wani sa'in kuma tana da ban dariya.
Allah shi kyauta.
Amin.
Duk wannan gurin kankaro shi saboda bana so a samu damar da za a ce an ga wani abu an binne a gurin nan. Zubo zubo nan kai hanzarta, ba mu da lokaci.
Da mu yi shaf shaf.
Karfe 1 wajen saura kana magana wani abu nan.
Wai shebur ɗin naku guda ɗaya ne?
Ba hauka suka yi ba.
Ai shi ne. Ka gani?
Ka zubo ka tura. Kwaso can gefen can duk wannan gurin kankaro shi saboda bana so a samu damar da za a ce an ga wani abu an binne a gurin nan.
Ba ta ciki.
Wallahi ka ci sa abin da yaro kai sai na sharara maka mari. Ba wuta, ba ruwa, ba magani, ba likitoci, kuma a ringa mana a ce wai kyauta aka mana, a ina aka mana kyautan?
Ina wuni yallaɓai?
I say get out from my office.
Wannan gwamnan da nake tare shi a wajen ni ya fi ubanki.
Abin ya yi yawa. Da ana kama manyan mutane, to yanzu abin ya kama har ga yara ƙanana.
Assalamu alaikum babban ɗan jarida. Sunana Yakubu Kafi Gwanda.